Turƙashi, Nana Aisha ta mayar da raddi akan Hassan Makeup. Umar da ya yi kisa a Kano ɗan ƙungiyar shan jini ne. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya faɗa cikin cakwalkwalin cakwakiyar masana'antar TikTok. Bayan da a yanzu shi ne yake ta trending, inda muka hango wannan shahararriyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, inda take warwarewa 'yan masana'antar TikTok gaba ɗaya, inda take mayar da raddi akan mutanen da suke ta renawa mazaje ko kuma dai iyayen mazajensu mata kenan, inda dai take magana akan cewar uwar miji fa ba abun wasa ba ne. Domin kuwa idan budurwarka ta ce ka zagi surukarka, ai hakan ba zai za kuma ka zage ta ba, sannan kuma ka haɗa da matarsa. Inda dai a wannan magana ta ƙulle ta, amma a hasashen wasu 'yan comment section suna magana akan cewar dai har yanzu tana kan bakarta ne akan rigimar Aminu J Town da kuma Amar da Anam. Masu sauraron mu, sannan za ku ga yanda Aminu J Town ya bayyana kuɗin da aka tara wannan bawan Allah wanda aka kashe masa iyalansa a jihar Kano. Masu sauraron mu, ba tare da na cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gane idon ku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Hi, salamu alaikum. Na ga wannan bidiyo yana ta yawo tun kwana nawa muna ta shan. Kai, ta ce wasa take yi fa. Wallahi babu wanda ya sata. Kuma bata taɓa, wai shi ya daɗe bai irin wannan dariyan ba. Mu gaya ma juna gaskiya. Kusan matsalar mu guda ɗaya, ba wasan gaskiya. Gaskiyan nan ne ba ma so. Kuma kin gani dole za a zage ki haka. Ke kika san wasa kike. Babu wanda ya san kina wasa. A kan me za ki zo ki dasa wannan? Daga ganin shi ka san yana da mata da yara. Ko ya saki matan shi ko yana tare da matan shi. Ya ce wai ki ce mishi ya ce ya yi saki nawa, saki uku, tsine ma uwan matan. Wannan irin wasa ne? Wannan ba wasa kike yi ba. Ba wasa kike yi ba. In kin san darajar naki iyayen, ba za ki ce a zagi uwar wata ba. Ko a wasa ɗin ma, in ki aka miki irin wannan bidiyon, how will you feel? Ki zo ki fake da wani kina wasa. Eh, wasa kike, su ma wanda ma suka mai miki da raddi su ma wasa suke yi. Yanda ke kika yi wasa, wanda suka mai miki da raddi su ma wasa suke. So one one kenan, bai kamata ki ɗauke shi too personal ba. Su ma suna wasa ne suka mai miki da raddin zagin iyayenki. Ke ma ki ji, su ma wasa suke yi. Kawai ki zo ki sa mutum a gaba, ki dasa mishi, shi bai da kunya, daga ganin shi kina ganin kamar cikakke ɗan bariki. In ba ɗan bariki ba, ya mace za ta dasa maka kyamara? Ko ba komai ba, ko in baka ganin darajar iyalinka, kai baka da mutunci a idon mutane, baka da abokanaye ne, baka da inda zaka zauna kake zama ake ganin ka. Ka zo ka sa yarinya kawai ta zo ta dasa maka kyamara, tana sa kana ce kayi saki uku, kayi tsi, haba haba. Ai daga irin wannan, daga ganin abin da ta yi mishi na ki san wannan mutumin irin ba shi da irin like ba shi da kuzari, irin ko a gidan shi ma na ji haka ake juya shi kamar waina. Wai sai ki zo ki ce wai kina wasa. Wani irin wasa kenan? Wasan na yi ta yi abin nan da yawa. Akwai irin wasan da zaki, akwai irin wannan, wannan ba wasa ba ne, ki canja wasan dai. Haka kike wasa, kike cike yanda kike, kowa ya san ki haka kike wasa. To wannan ba wasa ba ne, ki canza. Wasan da zai dinga kawo cin mutuncin iyaye, wannan ba wasa ba ne. Iyaye fa sun wuce abun wasa. A midiyan nan da nake gan ba a ganin darajar iyaye da uwa da uba. Ki ga mutum ya fito a wani video da ina ji ta ce a duk midiyan nan ga baki ɗaya ta tana ganin girma Aminu J Town. Dole ki ga girman shi mana, ya irin ki ne shi ai. Shi ma din bai san darajar iyayensa ba. Ke ma din ma baki sani ba. So ya to ai abin nan ne ya gamu, Ali ne ya gamu da Ali. So dole ki gan darajar shi saboda ya iya kiran ki a waya, wasu abubuwan kin daina. Ki zo ki dasa kyamara ki kina ce tsine ma iyayen wani kuma ki ce wasa. Irin ki ne shi yayi, dole yayi. So dole tafiyan ku zo ɗaya. Dole ki fi son shi fiye da kowa saboda yawancin media na ba su iya munafunci ba. Yanda kika ɗauko shi da hot, haka za a sauka miki da shi a hot ɗin. In kika ɗauko shi a cool ɗin, haka za a sauko miki da shi a cool ɗin. So ba kowa ba ne iya munafunci, ba kowa ba ne iya barikanci. So in kika fito kika abu ba daidai ba, media na wanda za su mai miki da shi, ke ma yanda kika ijiye shi haka za su ijiye miki shi. Kalas, ba faɗa. Wasa su ma suke yi.
Yanda kika yi wasa, su ma wasa suke yi. So bai kamata ma ki fito kina ce wai kaza kaza, kin ja ma iyayenki zagi, ke ma kin san waye waye waye. Ke ma sai ki fito ki ce Allah sarki, su ma wasa suke yi. Sai ke ma ki ce wasa suke yi. Yanda ke kika fito kin ga zikin kuma wanda suka fito suka mai miki da radina sun samu dariya, nishaɗi. Mun daɗe ba mu yi irin wannan dariyan ba. So duk wanda ya mai miki da radin, mun daɗe ba mu yi irin wannan dariya ba, su ma wasa suke miki. Wannan ba wasa ba ne, ke mace ce, ki kama mutunci. Akwai magana da bai kamata ke ba. Zai iya ba san me yasa ba kwa iya tunanin wannan abu zai iya staining naka nan gaba ba. Akwai abin da ya kamata ka faɗa, akwai abin da bai kamata ka faɗa a duniya suna ji ba. Saboda maybe halinka daban yake da abin da kake furtawa a baki. Amma ba ruwan mutane fa, yanda ka fito da shi haka za su kalle ka da shi. Din za a ce halinka ne har zuciya. Kin fito ki ba shan fita ce miki kina tsafi ba, saboda yanda kika yi kalamai. In ba wasa ba, da gaske yanda kika sa shi yake magana, ba tsafi ba. Namiji yana cikin kanshi daidai zai irin wannan abin da kika sa shi yake yi wai yana wasa? Ko kuma ki dura mishi abu da ya sha dai bai san me yake faɗa ba. Maybe ya sha kolo ne. In ba shaye shaye ba ko kuma asirin ba, me zai sa namiji, cikakken namiji, zai zo na yana irin wai yana biye miki wai yana wasa? In da ku yi wasa daban ne, kake da sami kyamara. Amma wannan fa kyamara kika dan sami shi a fuska, kika posta shi, duk duniya na kallo, ki ce wasa? Wani irin wasa ne wannan? Wannan ba wasa ba ne. So su ma wanda suka mai miki da raddi, su ma wasa suke yi. Za ki iya yi tare da shi, ki sa shi nishaɗi, yi dariya. A bar shi a wajen, wannan tsakaninki da shi ne. If dai ma irin appreciating naki nan, zai ce ya kwana biyu bai ga wanda ta sa shi dariya ba. Amma ki dasa mishi kyamara ki yi part 1, part 2. Baby, ka kawo ni ba, na gode maka Allah, ka kai ni ƙasashe ƙasashe. A'a. In yana da mata a gida kenan, kin ga me kika mishi kenan? Ko kuma ya saki matan shi, me kika mishi kenan? Wannan dai ba dai cikin hankalin shi yake wannan abun ba, maganar gaskiya. In kuma yana cikin hankalin shi ne yake, to bai da kai. Dan iska ne, dan bariki ne namba ɗaya. Wannan ba namijin da mace ta ya kamata ta zauna da shi ba ne. Wallahi dan iska ne namba ɗaya.
Alhamdulillah, an yi nasarar tara ma wannan bawan Allah da aka kashe wa iyalai kuɗi naira miliyan 25. Abba Hikima da ya jagoranci tara wannan kuɗi, an yi nasarar tara ma wannan bawan Allah kuɗi naira miliyan 25, kuma an danka masa shi kamar yadda kuke gani. Kar ku manta, gwamnan jihar Kano ya ba ma wannan mutumin kujeran aikin hajji. Sarauniyar Arewa ta ba shi kujeran aikin hajji. Ummul Qura Travel Agency sun ba shi kujerar umara. Akwai wasu bayin Allah ma da Abba Hikima ya faɗa, mutum biyu, su ma sun ƙara ba da kujerar umara. Yana da kujerar umara akalla ya kai uku kenan, yana da kujerar hajji guda biyu. Sannan ga shi al'umma mai biyar, mai 10, 1,000, 2,000 sun tara naira miliyan 25. Alhamdulillah, muna miƙa saƙon godiya ga duk wanda suka taimaka, Allah ya ba su lada. Amma ni ina da shawari ta ƙarshe, jama'a. Akwai mahaifiyar ita maman waɗannan yara da aka kashe guda shida. Ma'ana ita ma an kashe mata ya ƙwaya ɗaya, kuma an kashe mata jikoki ƙwaya shida. Mahaifiyar matar wannan bawan Allah. Duk yadda bawan Allah ne yake jimami, ita ma wannan mahaifiyar tana can tana jimamin an kashe mata ya, sannan kuma an kashe mata jikoki ƙwaya shida. Muna ba da shawari a wannan kuɗi miliyan 25, don Allah, shawari ne ba dole ba, amma mu shawari ne matsayinmu na wanda mun san ita ma halin da wannan bawan Allah yake ciki na cewa an kashe mai 'ya'ya shida da mata. Haka ita ma mahaifiyar can tana nan tana jimamin an kashe mata 'yarta, sannan an kashe mata jikokinta ƙwaya shida. A wannan miliyan 15 ɗin, 25 ko miliyan 1 ne, a taimaka a ba wannan baiwa Allah, ita ma ta rage raɗaɗi. Abin da muka sani, wannan kuɗin da aka tara, idan Kano aka ɗauka aka ba su gaba ɗaya, taban abin da aka musu ba zai taɓa gogewa ba, da shi za su tafi kiyama, saboda an riga an cutar da su. Ba an tara musu kuɗi ba ne don a mantar da su halin da suke ciki ko kuma don a cire musu, a'a, an musu ne don alhini, a taya su alhini kamar yadda ake zuwa a taya ka alhini gun zaman makoki. To wannan kuɗi da ake tarawa an yi ne don a taya su alhinin halin da suke ciki, ba wai an tara kuɗin ba ne don su ga kuɗi su manta halin da suke ciki. Wallahi ba mai iya mantar da su wannan halin sai Allah. Wannan shawari ne muka bayar, ba mu ce dole ba. Mahaifiyar yadda aka kashe wa uwa ya, ita ma tana nan tana cikin wani hali, a taimaka ko miliyan 1 ne a wannan kuɗin ku bata, ita ma za ta ji daɗi. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta musu. Su kuma waɗannan yara da suka yi kisa, Allah ka wulaƙanta su tun a duniya kafin su je lahira su haɗu da kai.
To masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu.
Kun ga dai yadda Nana Aisha ta mayar da raddi akan 'yan mata da suke sawa suke zagin surukansu ko kuma dai matansu, waton kamar misali budurwa ta dinga sawa ana zagin matar cikin gida. Inda a yanzu dai wannan abu ya zama annoba musamman ma a fannin arewacin Najeriya, inda za ka ga budurwa fa tana sa mijin kishiya ko kuma dai miji ya zagi matar gidansa ba tare da ma wani dalili ba. Sannan kun ga yanda aka zayyana kuɗin da aka tara wannan bawan Allah da aka kashe masa iyalansa a jihar Kano daga bakin Aminu J Town. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe,